Abin da ya rage mana, mu tafi mu yi wa'azin bishara. Mu shaida wa duniya me mulkin sama ya yi kusa. Mu shaida wa duniya me zuwan Yesu zai zo da sakamako ga waɗanda suka aikata gaskiya. Mu shaida Almasihu domin jama'a su tsira. Haka. Na ce mu shaida Almasihu domin jama'a su tsira. Mu shaida Almasihu domin jama'a su tsira. Haka. Allah ya fara aiki, ya kira Ibrahim domin fa ya ba shi tsira. Ashe Allah ya fara aiki, ya kira Ibrahim domin fa ya ba shi tsira. Yamma na duba, arewa na duba, yau akwai jama'a da dama waɗanda ba su san da shi ba. Kasar kudu ma na duba, gabar ma na duba, akwai jama'a da dama waɗanda ba su da ceto. Yohana ya yi aiki, ya yi wa'azin bishara, ya ce jama'a su tuba, mulkin sama ta yi kusa. Na ce Yohana ya yi aiki, ya yi wa'azin bishara, ya ce jama'a ku tuba, mulkin sama ta gabato. Yesu ma da kansa ya yi wa'azin bishara, lungu-lungu ya zaga, ya zaga ya kauye, ya ce jama'a ku tuba, mulkin sama ta yi kusa. Manzo Bulus ya yi bishara, ya ce jama'a su tuba, mulkin sama ta gabato. Ashe Yohana ya yi aiki, Luka ya yi aiki, Matthew sun yi aiki, su ce jama'a ku tuba, mulkin sama ta yi kusa. Idan muka kai bishara, ɓarawo ya tuba, shi ma ya samu ceto, mai kisan kai ya tuba, shi ma ya samu ceto, mugaye su tuba, su ma su samu ceto, mai karya ya daina, shi ma ya samu ceto, mayu ma su daina, su ma su samu ceto, su gaggauta su tuba, mulkin sama ta yi kusa. Sai mu shaida Almasihu domin jama'a su tsira. Da Almasihu domin jama'a su tsira. ‘Yan uwa, da haka muka kawo ƙarshen wannan lokaci. Bari Ubangiji Allah ya sa mu yi aiki da abin da muka ji. Ubangiji Allah ya ba mu iko na tsayuwa da hankali da zamani da muke ciki domin kada a ruɗe mu. Ubangiji Allah ya mana albarka.